Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin caca, kashi na uku. Gashi da wani ɗan banzan ƙarfi. Sarkin garin nan ma shayin hora shi yake yi. Shi yasa idan ya ci kayanka, yanda ka san ya ci kayan uwarsa haka yake yi. To kai baka da labarin abin da ya yi batan zana babu shi babu alamunsa? Na faji har da shi a wayanda suka balle masana'antar shinkafa ta garin nan. 'Yan sanda sun zo kama su suka kashe guda biyu. Amma su ma fa sun kama barayin guda uku. An kama shi an kulle shi, amma ba mu san me yi wa shugaban fursunan ba da kansa ya sako shi. Wannan mutumin ai ya wuce yadda kuke tsammani. Kai, ku bar zancen nan haka. Tunda muna nan da shi zai ga komai ma. Ni ya batun honorable ne. Kuna ga zai ci siyasan nan kuwa? Na ji an ce ya raba mashina 50 a garin nan. Raba da mu da wannan barawon, ko tsafi yake da tsohuwar jaba ba zan dangwala masa ƙuri'a ta ba wallahi. Haka suke barayin banza, suna zaune a ofis suna satar kuɗin mutane da biro. Shiru baka jin ɗuriyarsu sai siyasa ta zo tukunna. Gidan matsakaici ne kuma daidai na ƙarfi. Ginin ƙasa ne an yi masa yaɓe da siminti. Amma wani wajen duk ya ɓuɓɓule saboda daɗewa, kuma ba wani kula da shi ake yi sosai ba. Ƙofa biyu ne a gidan, inda iyayen Goje suke, sai dai babansa ya rasu, sai Inna Mira kawai ita kaɗai ce a ƙofar. Sai kuma ƙofar Malam Audu ƙanin babansa da matarsa Gaji da ‘'ya'yansu. Yana aiki ne a gidan wani alhaji. Daga bashi aiki a gidan Gaji ta tattara da ‘'ya'yanta suka bi shi. Suna can yau kusan wata 6 kenan. Ƙofar su shiru, a nan Goje ya ɗaure saniyarsa. Sai kuma ƙofar Goje, shi ma ɗaki ne na ƙasa da ban ɗaki a gefe. Kullum ƙofar ɗakin a garkama take da kwaɗo, kamar wani abin arziki ne a ciki ba kayan dauɗa ba. Sanda Gaje tana nan kullum sai sun yi rigima idan ya daki ‘'ya'yanta an suka shiga ƙofarsa. In ta fara masifa sai ya ce zai dake ta tukunna take yin shiru. Shi yasa ta fi yin masifar idan baya nan. Dan a gabansa kam ko mijin nata ma albarka. Kullum cikin ƙorafi take, wayin Namira ta zo ita da ɗanta sun takura musu. Shi yasa da Malam Audu ya samu aiki ita ma ta bi shi. Dan ita ma Inna Miran da a birni suke ita da mijinta, yana aikin masinja a kotu. Yin ritayarsa ne ya sa su dawowa mahaifarsu, shekara 5 kenan da dawowa. Amma Goje ya fita na garin kamar dama can a nan ya tashi. A zaune take ta saka kayan yin igiyarta tana tukawa, gidan tsit kamar ba kowa. Tun abin yana damunta har ta saba yanzu. Bai yi sallama ba, dan dama ba yi yake ba, sai dai ta ɗago ido ta ganshi idan ta ji motsinsa. Jijjiga kai ta yi tare da yi masa magana. Ganin ya ɗau buta yana jijjigawa da alama ba ruwa a ciki. Yau kuma daga ina? Daga jeji a can na kwana. Oh, gari ya hargitse da abin da ka jawo na auren 'yar Awaisu. Sun zo jiya akan batun. Na yi musu kwatancen gidan da kawunka yake, amma sun ce abin baya wani buƙatar manya. Ne ta zuba idon shigowarka amma ban ganka ba sai yanzu. Wai dan Allah yaushe zaka daina? Ina zuwa inna, bari na rage marata tukunna. Na sha shayi yanzu a wajen Iliya. Yau din ma, ka biya shi kuɗinsa ne? Don Allah ka dinga tausaya mutumin nan da shan shayinsa kar ka karya masa jari. Kai, daɗi na da ke inna kowa ya zo miki ƙorafi a kaina wai sai ki yadda. Allah zan fara karya kafa duk mai shigowa gidan nan yana kawo zance na. Yanzu dai bari na zaga bayan gida. Ban ma fa yi sallan nan da ake yi ba ta safe. Au, ba kai sallar asuba ba har 10 ta yi? Goje yanzu kana so kuwa? Kai, kai, inna wai abu magana baya miki yawa ne? Yanzu da kika riƙe ni da yanzu ban yi alwalar ba? Kiga kenan laifinki ne da ban yi sallar da wuri ba ko? Sakin baki tai tare da tsayawa daga murda igiyar da take yi tana kallon sa har ya shige ban ɗakin. Rabanta da ganin sa tun jiya da safe da ta saka masa koko ya sha ya fice. Wai yanzu kuma ya zo yana ce mata laifinta ne da bai yi sallah da wuri ba. Ba mamaki ma sauran sallolin babu wacce yayi a ciki. Dan hakan ba ƙaramin aikinsa ba ne. Allah ya kyauta. Ta faɗa tana ci gaba da tuƙarta. Bayan ya fito daga ban ɗakin bai tashi zuge zip ɗin wandonsa a ko ina ba, sai da ya zo gaban Inna Mero. To, wata sabuwa. Shi wandon ne duka baro ban ɗakin baka zuge shi ba sai a gabana? Ba za ki gane ba ne. Wandon ne ya matse ni da ƙyar nake zuge shi. Sai ka ce kuma dole sai ka saka shi ko? Zauna mu yi maganan nan, dan tana nan a ƙahon zuciyata da ita na kwana. Ina so ka yi aure Goje. Ina so na ga wannan rana. Amma ban taɓa tunanin irin wannan auren za ka yi ba. Wanda ko a tarihi ban taɓa jinsa ba. Yanzu kai da shi babban kwaban kun yi wa yarinya nan adalci kenan? Iye? A ce wai kuna caca ku saka rayuwarta a ciki? Inna mene ne a nan wajen? Ina laifina a cikin wannan lamarin? Ko saboda kullum ni laifi nake yi? Gayan nan ba ni na ce isha da ni ba shi da ko sisi ba. Shi kansa ya san bana ɗauka asara. Kuɗi na ce ya bani ba shi da shi, ya bani ‘yarsa. Yanzu ni baki ga ma cuta ta yi ba? Ni fa saniya ta sai luba ta fa na saka a cacan nan. Da ya cinye ta fa, shikenan fa zuwa zan yi na siyar da ita. Shi kuwa yarsa da mutanen wajen suka roƙe ni na karɓe ta wa zan kai ta ya siya. Dole fa sai dai na saka ta a gidan da ne ta kiwonta da babu riba.
Amfani ɗaya ne za ta dinga yi miki aiki, kin ga sai ki huta, dama baki da lafiyar ƙafa. To banda wannan, ta ina ni na ƙaru da 'yarsa? Faɗa min. Yanzu 'yar Adam 'yar mutane kake haɗawa da wata can dabba? Ni dai dan Allah in an kawo yarinyar nan kaka cutar da ita, kaji? In dan ta wannan ne ba ni zaki faɗawa ba, ba a kaina za ta zauna ba. In ta kiyaye abin da aka ce mata to ta tsira. To na ji daɗin hakan, yarinyar nan tausayi take bani sosai. Ya bata inda za ku zauna to? Ko dai a gyara muku shashin kawunka ku tare a can tunda shi baya nan. Ni da wa za mu tare ɗin? Dan Allah ki bar wannan zancen. Ba ganin ɗaki a gefe ba, ta zauna mana. In zancen wancan dattijan kike yi, kwanan nan zaki ga sun dawo. Waye zai zauna da wannan mata ita da bauɗaɗɗun ‘'ya'yanta? Inna Mera ta ji haushin abin da ya ce, to amma ya za ta yi? Ta san a kaf rayuwarsa babu wanda baya maida wa magana idan ka ɗauke ta. Ciki kuwa har da sarkin garin. Kamar wannan zancen dama na san shi kake sanyi. Ɗakin naka dai zaka gyara ku zauna a can. Wani irin aure ne kai kana can ita tana nan? Ta ya za ku fahimci juna a haka? Fahimtar juna? Wai to kawai ta zo gidan ta zauna mana to. Dole sai an yi mata aure da ni tukunna? Ab, ban yi sallar ba ashe. Bari na je na dungura ta kafin ta anjima ta zo. Tashi yayi da sauri ya nufi ƙofar tasa. Inna Mera ta share masa harabar wajen kuwa. Mukulli ya saka ya buɗe ɗakin bayan ya shiga ya mai da ƙofar kamar munafiki. Kaya take naɗewa na wankin da ta yi a injin wanki, tana waƙar Ado Gwanja, kana ganin ta kasan duniya tana gara mata. Sakwara daɗi, luwai, mun samu guri, luwai. Kai wallahi rayuwar masu kuɗi da daɗi sosai. Ba ruwanka da surfe, ba ruwanka da hura wutan murhu. Gas ne kana ɗorawa ka gama. Ga wanki mahajiya ta barka ka saka a inji. Ga cin daɗi, ga albashi. Kai kuɗi yayi ni gaji. Les ne a jikinta mai tsada, ɗinkin doguwar riga, wanda hajiya matar gidan ta bata kunce. Tsaba samun guri ‘ya'yanta sa'atika har kunna kallo suke yi a babban falo. Ita tana yi mata wanke-wanke da abinci. Shi kuma Malam Audu yana gadi da kuma ban ruwa ga fulawoyi. Karab Atika ta bugo ƙofa ta shigo da gudu cikin ɗakunan da aka basu, wanda yake boys quarter ne na gidan. Gaji, gaji na shiga uku. Shikenan asiri na ya tonu, tawa ta ƙare gaji. Roƙo ta gaji tai tana tambaya ta lafiya take wannan hakin kamar ta kashe wani? Ke lafiya Atika, me ya same ki haka? Ki nutsi ki min bayani mana, me ya faru ne? Gaji, ki tattara kayanki mu bar gidan nan. Baba ma ki faɗa masa kar ya dawo gidan nan. Mu tafi gaji, mu koma gida kawai. Ke da Allah yi min bayani me ya faru ne wai? Me kika yi wa hajiyan ne? Na kaɗa za ta fita daga gidan nan ma bata nan. Eh, ta tafi, amma kuma sai ta yi mantuwa ta dawo. Shine ta same ni da Alhaji akan gadonta. To sai ta yanke jiki ta faɗi. Kuma dama tana da hawan jini. Wallahi gaji ina ga ta mutu. Idan ta mutu wannan sojan ɗan uwan nata ba zai ƙyale mu ba sam. Ki zo mu koma gida wallahi kafin su kashe mu. Sakin hannun Atika gaji ta yi, ta faɗa kan gado ya rab. Me kunnuwanta suke jiyo mata haka? Atika, me kika ce wai? Hajiya ta kama ki da mijinta akan gadonta? Idan ma iskanci zaki yi ki mana. Amma ta ya daƙiƙanci zai sa ki bari ta kama ku? Ni ai mai farin ciki ce idan har na ga yana son ki zai aure ki. Amma kafin komai ya tabbata shikenan kin jawo mana asarar wannan arzikin da muka fara lasa? Ta ya kike ganin za su bar mu fita daga gidan nan ba tare da sun lahanta mu ba? Gaji ba ma wannan ba. Kanwata wannan fatin ita ma ta gan mu. Kuma shi sojan yana waje. Shi ne ma ya dawo da su ɗaukar wani abu a mota. Me kike cewa? Shi kenan ta faru ta ƙare. Wallahi ba zan faɗa wa malam ba. Dole shi ma ya dawo ya karɓi nasa lugudan. A radi ba zan iya shan sa ni kaɗai ba. Ke ma bari a gama yi mana anan mu tsira na baki naki. Gaji ta ture Atika daga bakin ƙofar ɗakin tana leƙawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa gumi sharkaf. Banda zagin ‘'yarta ta babu abin da take na aika-aikar da ta jawo musu. Akan idonta sojan ya fito da hajiya a hannunsa. Fati tana bin su tana kuka. Shi kuma mai gidan ya biyo su cike da kunya da sanyin jiki. Har sun zo fita daga gidan wasu sojoji guda biyu suka iso bakin ƙofar gidan. Magana suka yi da ƙanin hajiyan na wani ɗan lokaci kafin suka fita daga gidan a mota. Shi ma alhajin ya ɗauki mota ya bi su a baya. Kenan gadin su za a yi kada su fita daga gidan komi. Duk abin da ya faru akan idon gaji ita da Atika. A tunaninsu idan suka samu suka bar gidan su ma za su fice. Sai dai da alama ba haka bane. Dan sojojin a bakin ƙofar gidan suka tsaya suna zazzagawa. Suna cikin haka har yamma ta yi lis, hankalinsu ya gagara kwanciya. Ba halin da mata gidan take ciki ne ya dame su ba, illa halin da za su shiga. Kin ji Malam Audu har yanzu shiru bai dawo ba. Kada ya san me yake faruwa ya gudu ya bar mu a ciki. Tukunna ma me yasa za su hana mu fita daga gidan to? Kallon uwar ta Atika ta tare da cewa yanzu haka Fatin nan ce ta faɗa sojojin nan kasu ba mu fita. Dan dama tun a ɗakin ta ce sai ta daidaita rayuwata da ta iyayena, dama ta tsane ni.
La haula wala quwwata. Shik. Bata gama salatin ba aka banko ƙofa. Fati ce yar firirid da ita. Gyale ne a jikinta, hannunta ɗauke da kiɗin mota tana jijjiga shi. Cike da tsiwa ta kalli Gaji tana faɗin, "Karki salati yanzu, ki bari sai kina hango wuta kafin sannan zaki fara salati. Don, ku fito da su daga ɗakin zuwa filin gidan." Tana gama faɗin hakan ta fita daga ɗakin. Wasu murtuka murtukan mutane guda biyu suka fito da Gaji, ita da Atika zuwa filin gidan. Dan Allah kai a hankali kaka karya min allon kafaɗa, kaga ƙashin na tsufa ne. Gaji ta faɗa tana son lallami. Baza su aka yi a filin wajen da sanyin la'asar. Don, ku yi musu horo wanda zai jirkita musu kamanni. Nan da zuwa gobe kada ku bari su rantsa idanunsu. Matsiyata macuta kawai. Wato duk abin da Anta Abida ta yi muku da haka za ku saka mata. Kin tura yake tana cin amanarta. Kina kuma kashe ta sai ku aure shi ku mallake shi. Ku a dole kun ga gida. A yau ko sai kun yi dana sanin shigowa garin nan ba ma gidan nan ba. Tana gama magana kamar jira suke suka hau Gaji da duka ta ko ina babu tsayawa. Tun suna ganin farar wuta hajja ta fara haskawa a idanunsu. Ƙarar buɗe gate ɗin ne yasa suka tsaya don su ga wane ne. Fati ce ta taka fiki-fiki zuwa bakin gate ɗin. Da Malam Audu suka haɗa ido, hannunsa riƙe da ɗansa namijin ƙarami. Sauran mata guda uku kuma ƙannan Atika suna biye da shi a baya. Kayan makaranta ne a jikinsu wanda Hajiyan ce ta saka su wata 2 da suka wuce. Kila Smile Fati ta saki tare da cewa, "Ah, Malam Audu, ka dawo ne? To sannan ka da zuwa, shigo daga ciki mana." Abin ya yi masa bambara kwai, dan shi dai ya san wannan yarinya ba kula shi take yi ba. Bai dai ce komai ba, ya ta maza ya shiga gidan. Dama wai suna ne yana gadi, tun safe sai ya fice wuni bai dawo ba. Yana can wajen sharholiyarsa. Banda gadin ma wani aiki zai iya. Ko noman ƙaramar gonarsa ma kasa nomawa yake yi a shekara. Da Gaji ya fara haɗa ido ta yi gurfano kamar mai karɓar gafara. Hancinta da bakinta sun yi dama-dama da yahu da jini da majina. Zaro ido yana shirin fita a guje, wani soja ya kamo shi ramta rigarsa ta baya. Malam, ina kuma zaka je maimakon ka tsaya ka cece mu? Wato guduwa kake shirin yi ko? Sai ka zo duk mu haɗu mu yi karɓa azabar tare, tunda kai ma ‘yarka ce ba iya ni kaɗai ba. Bayan Gaji ta gama bayani da tashashshiyar muryarta, Fati ce ta ɗora da bashi labarin abin da Atikan ta yi. Yanzu kai ma sai ka jona da su, shi ma ku haɗa shi don. Ai kuwa buɗar bakinsa ya ce, "Yallaɓai, wannan labarin da madan ta bayar ba ni da masaniya a kansa. Sai na wuni bana gidan nan, ban san me ake kitsawa ba. Don Allah ku bari na fita da sauran ‘ya'yana." Baba, ya zaka ce haka? Wallahi ka san abin da yake tsakanina da Alhaji. Naga ka sha kama mu cikin dare. Idan ka fara magana sai ya baka 10,000 kai shiru. Daga baya ma da ya ce maka aure na zai yi na zama matar gidan nan har murna kake yi. Kake ce min na yi ƙoƙari da dabara na mallake shi a tafin hannuwana. Wai har na samu na fitar da Anta Abida a gidan nan. Kowa a wajen ya zaro ido da bayanin Atika, ciki kuwa har da Gaji. Ita nata bakin cikin ɗaya ne, yadda ake bashi kuɗi ba ta da masaniya. Fati da sojojinta ba su bar su Gaji ba sai dare. Hakan ma sai da suka gama su da karnuka suka yi ta bin su da gudu har gari ya waye. Kafin asuba duk sun suma, babu inda yake aiki a jikinsu. Sumaima a mahangar gani. Yau da wuri na tashi ba kamar jiya ba da bacci ya ɗauke ni har rana ta fito na makara. Kai tsaye bayan na gyara ɗakin mu kamar kullum, ƙofar sa Ammi na nufa. Koko take zubawa yaran da suka kewaye ta a kofi. Gaishe ta ne kafin na koma gefe na zauna. Sai da ta gama da su tukunna kafin ta zuba min nawa. Jiya girkinta ne da kuma yau. Gobe da jibi na san na inna Ramma ne. Akwai rowa abinci kenan. Yanzu su biyu ne a ƙofar. Ainawu amaryan baban ta yi yaji ba ta nan. A wannan karan kam ina ganin auren yana dab da yankewa. Dan ita irin matan nan ne masu shegen son abin hannun miji. Idan akwai to da zama, amma idan babu sai ta ɗebi jaraba ta babu gaira babu dalili ce ta fama. Shi kuwa baba samunsa ɗaya idan yayo caca ta gara masa. In kuwa ba haka ba sai dai kowa ya san ta kansa.
Ɗan kuɗin sana'ar nasa ma na aune-aunen kayan abincin da yake a kasuwa.
Kullum su yayi Misbahu ne masu fama da cikon uwar kuɗin, ballantana kuma riba. Hannu na sa na karɓi kokon da Amma ta miƙo min, bayan na gama tunanin faɗi ba a tambaye ki ba. Bayan mun gama na gyara wajen kafin na hau kicini ya ɗora abincin siyarwa. Yau ranar kasuwar garinmu ce, don haka da wuri nake yin komai sannan kuma ya fi na kullun yawa. Ba na son wannan ranar ta zagayo saboda na fi daɗewa a wajen talla. Ga tarin marasa ɗa'a a wajen, sai dai kuma ta wani wajen na fi son ta, don nema ina yin ɗan wani abu nawa na tafi da shi, in na samu riba na saka a asusu. Kuma ita ma Amma tana sallama ta idan na dawo. Bayan abincin ya kammalu, shiryawa ne na zo na ɗauka zuwa kasuwar. Shinkafa da miya ce da kuma wake sai kabeji. Ni da Asiya muka tafi, don tun da aure na za a yi, dole ita ma za ta fara zuwa don ta gane kan siyar da abincin.
Koɗaɗɗun kayana ne a jikina normal na tsakar gida, a tamfa. Sai farin hijabin da na saka wanda ya fara mutuwa ta sama saboda tsufa. Ba wai ware ni akai ba a yi min kaya ba. Dama gidaje da yawa masu irin ƙarfinmu daga shekara sai shekara suke ganin ɗinki. Hakan ma a tamfar roba ce. Sauran yara kowa uwarsa na ƙoƙarin ganin ta sake masa. Wayanda kuma ‘'yan mata ne sun fara hira sai samarin su yi musu. To ni kuwa ciki wanne ne nake da shi ɗaya? Shi yasa a gidan namu na fi kowa ƙarancin suturin sakawa. Hana rantsuwa ne ma ya Misbahu ya yi min ankon ‘'yan matan gidan da aka yi wata 6 da suka wuce. Shi ne na samu nake ado da shi ranar Juma'a. Kasancewar kasuwar da ɗan tazara tsakaninta da gidanmu, shi yasa sai da muka ɗan taka kafin muka isa. Wajen rumfata ta kullum na ajiye kayan. Ita ma Asiya na sauke mata nata. Yarinyar ba wata babba bace a shekaru, amma nan da anjima idan ta fara magana da masu siyan abinci samari, sai ka ɗauka wata hamshakiyar budurwa ce. Abin yana bani mamaki yadda muhallin namu gabaki ɗaya ya koma haka. Jejjera komai na a muhallinsa na fara zuba waɗanda suka zo siya, wanda dama kwastomominmu ne na kullum, sai kuma waɗanda ba a rasa ba. Hankali na ya tafi wajen zuba abincin, buƙata ta na sallami waɗanda suka rufe min kai. Oh, abin babu daɗi idan aka rufe ka kana zuba abinci. Wai a hakan ma Asiya na taimako na da zuba miya, da haka zan yi ta yi ni kaɗai. Tun da na so ta dinga rako ni amma Amma bata mai da hankali da zancen ba. Sai yanzu da ta san dole zan bar gidan, sai gashi ta haɗo ni da ita. Ji ne an ya fito hijabi na ta gefe. Dama kuma na ji hayaniya a kasuwar. Dan dai bana ganin me yake faruwa ne saboda mutanen da suke kaina. Juyowa ne na kalli inda wacce muke zama rumfa ɗaya. Sai dai ita fatan doya take kawowa. Idanunta a zazzare take nuna min wani waje da yatsunta. Ke Sumaima, kalli ga can Goje angonki zai soka wani wuƙa. Wani dum na ji, gabana ya buga. Cikin firgici na kalli inda hannunta ya nuna. Daidai kuwa lokacin da ya burma wuƙa a cikin wani dattijo da ya cakume wuyan rigarsa a tsakiyar kasuwar. Wani kaɗawa hanta ciki na ta yi tare da fara jijjiga kai kamar wata ƙadangarwa. Ba fa kuma mafarki nake yi ba ko? Da gaske ne wani ya kashe a gabana akan idona. Jini ne ya fara feshi daga jikin mutumin ya wanke hannun Goje wanda yake riƙe da wukar a hannunsa. Kowa ya ga abin da ya faru, amma kuma tsoro da firgici ba zai bar mutum ɗaukar mataki ba. Bayan ya sake shi ya faɗi, mutane suka riƙo shi aka nufi asibiti da shi. Hannunsa ya yarfe yadda jini ya wanke shi sharkaf. Wani ne daga gefensa ya miƙo masa tsumma, shi ma da alama ɗan iskan ne kuma yaronsa ne. Dan ga kansa nan sai ka ce gonar aya. An yi wani abu da suke cewa dada. Ya samu jikin wata katanga a gefensa ya zauna, kamar ba shi ne ya ɗauki rayuwar wani ba, ko na ce lafiyar wani. Tabar wiwi aka miƙo masa, wani kuma ya kunna masa ashana. Buhu hayaƙi ya turnike fuskar tasa, ba ka ganin komai sai gashin kansa mai kama da ciyawa a tsaitsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai a zaune take wani satin yanzu ƙasa ta rufe min ido. Gwanda matan yanzu na fara ban kwana da mutane ina neman gafarar su. Dan na san ana kai ni gidan wannan Asra'ilin duniyar, to fa sai dai sunana kawai da zai saura a doron duniya. Indo ce ta watsa min ruwa akan fuskata, sai sannan ne firgigit na kalle ta. Wayyo Sumaima, lafiyar ki kuwa? Tun ɗazu nake taɓa ki amma ko motsi ba kya yi, sai da na zuwa miki ruwa kafin kika dawo hayyacinki. Ye? Ina ga suman zaune na yi ne. Mhm. Kasa ma ƙarasa maganar na yi. Dama kuma ban san me zan ce ɗin ba, dan ga baki ɗaya notin kaina ya kunce. Na san me yake yawo a cikin kanki, amma ki kwantar da hankalinki. Ba zai taɓa kashe ki ba sai kwananki ya ƙare. Wancan ma na ji an ce cunansa ya ga cibiyar tsaro cewar da shi aka yi fashin da aka yi wa gidan gwamnati. Amma in ba haka bai cika kisa akai akai ba, ni na san shi, unguwar mu ɗaya. Indo kenan. So kike na ce na yarda da maganganun ki ko me? Kawai dai kina faɗa ne don na kwantar da hankalina. Sai dai wannan batun ma babu shi, dan raina ya daɗe da tashi a tsaye. Ina ga kuwa ba zai taɓa sake komawa ya kwanta ba har sai sanda Azra'ilu ya zare shi. Haba Sumaima, kar ki ce haka mana. Ba kyau mutum ya ta zaɓa wa kansa mutuwa fa. Ina jin ta tana ta daɗin bakinta amma ban amsa mata ba. Idona na sake mayarwa wajen da Goje yake shi da mutanensa. Dan bana tunanin zan sake sakewa ne abin da ya kawo ni. Jikina ma ya sanyi da zuba abincin. Asiya ce take zuba musu. Dan ni in sun yi magana ma ba jin su nake yi ba, sai dai na ce mm ko mm. Har yanzu tabar hayakin yake shaƙa bai daina ba. Sai dai babu hayakin kamar na ɗazu. Dan kana iya hango dodaniyar fuskarsa daga nesa. Karab abin kamar rashin sa'a muka haɗa ido da shi. Wayyo, ban ma san me nake ji a cikin zuciyata ba a lokacin. Gashi kamar abin tsafi ko kuma na ce ya riƙe min idanu, na gagara ɗaukewa. Wani irin hargitsi nake hangowa a cikin idanun da babu ɗigon salama a cikinsu. Raina ban da kowanne neman tsira babu abin da yake yi. Wata ‘yar jarumta ta gifta min, wacce ta saka ni saurin ɗauke idona daga cikin nasa. Wayyo, na san shikenan sai ya yanka ni. Shikenan ya kama ni ina kallon sa.
Na san irin waɗannan mutanen kuwa ba sa so a kalle su, shikenan tawa ta ƙare. Sumaima, kin ga yaron sa tunga yana tahowa wajen nan, kuma da alama wajen ki zai zo, don ke yake kallo wallahi. Me? Shikenan ta faru ta ƙare. Indo ke tauraruwa mai wutsiya ce, ba kya faɗan abin alkhairi. Zuwa zai ya fusge ni ya kai ni wajen sa nema ya yanka min hanjin ciki kamar wancan mutumin. Da ƙasan ido nake kallon wanda aka kira da tunga ɗin, kuma da gaske inda nake yake nufowa babu makawa. Goji a mahangar gani. Kwanan nan ban san me yake damuna ba, amma baƙin ciki nake ji a cikin raina. Da yadda zan yi shaye-shaye bana jin zafin zuciyata yana sauka. Raina jini yake so na dinga ɗauka a koda yaushe. Hakan yake raɗa min a kowane lokaci. Yanzu wannan mayaudarin ma da ba maganin sa nai ba, to yau ba zan iya bacci ba. Mutane gani suke yi kamar shune na da yi shi yasa na yanke masa ‘'ya'yan hanji. Ba su san shi ɗin munafikin ‘'yan fashin maƙotanmu ba ne. Zan yi fashi, zan ɗau jini a garin nan. Amma ba zan bar wani daban ya zo ya kafa tasa kujerar ba. Saboda a wannan garin ni kaɗai ne, idan ba Goje ba, to kuwa ba kowa. Duba inda nake tara dattin tabar hannuna na yi. Abin ya ban mamaki ganin na tara har kusan kwarkwaro bakwai. Da duk yanayin da nake ji daga na shata sai na ji na sauka. Amma yanzu baya sauka sai na sha da yawa tukunna. Magana na jira Garus yana yi, ban ji abin da ya ce da farko ba, iya ƙarshen kawai na kama. Ita ce fa wacce oga zai aura wani satin. Inda idonsa yake kallo nima na kainawa, da wata farar yarinya na haɗa ido. Abin ya bani mamaki yadda ta tsaye da idanunta cikin nawa. Duk wanda yadda nau'ikan tsoro suka bayyana akan ruhinta. Ban ɗauke nawa idon ba, dama abu ne da bana tunanin na taɓa yi wa wani a rayuwata. Wato ɗauke ido. Ban san wata abu wai ita kunya ko tsoro ba. Wayannan abubuwan babu su a halittata. Ɗauke idonta tai tana da ririri kamar an kama munafuka. Haka kawai sai na ji ta bani dariya. Kana ganin ka san tsoro ya cika ta na haɗa ido da muka yi. Oga, bari na je na siyo maka abinci a wajenta. Kaga sai ka ji ma ko yana da daɗin da in ta dafa zaka iya ci ko ya kace. Zancen banza kenan. Kai ne kawai ka ce bari ka je ka samu damar yi mata magana, kuma ta zuba maka nabati. Ka fi kowa kuma sanin bana son raini. Da haka idan ka je kar ma ka ambaci sunana a wajen. Na juya na ci gaba da tunanin da yake cikin raina. Ina ji yana mai musu da yadda suka yi da ita. Wai da ya tambaye ta da ƙyar ta faɗa masa sunanta saboda tsoro, Sumaima. Na maimaita a raina da na ji ya faɗa. Ina tausaya mata in ta shiga shirgina. In dai za ta kama kanta, to babu ruwana da ita. Ƙarar jiniya na ji na 'yan sanda. Ina ji su tunga suka tashi tsaye. So suke na ce musu mu tafi kaman ko da yaushe. Sai da yanda na jingina da jikin katangar bana so na tashi. Muryar DSP ce ta ziyarci dodon kunne na. Hakan ya sa na ɗagowa na kalle shi. Goje, abubuwan da kake yi a garin nan kare baya ci ba. Da haka ka biyo ni ofishinmu yanzun nan kai da yaranka. Dole ka fuskanci hukunci. Sannan kuma ka biya taron mutumin da ka buɗe wa ciki. Babu wanda ya fi ƙarfin doka duk shu'umancinsa. Hannu ɗaya ne kawai ya soka masa wuƙa, kuma wannan hannun na Goje ne. Don haka a dokance iya Goje ne zai bi ku kawai ko? Don haka mu je. Kai tunga, ko za ta mutu ko za ta rai to a ƙaddamar, in kun ji lafiya ku sa mata gora kawai. Murmushi ne lokacin da na shiga motar 'yan sandan. Idan DSP ya yi zuru-zuru, da alama ya ankare da saƙon da na kai wa tunga. Kafin a isa na gida a jikin motar, har bacci ya fara ɗauka ta. Duk daren duniya ta yanda na ga rana haka nake ganin dare, musamman ma idan na taimaki wani, ko kuma wani ya yi min abu ban rama ba. Na rasa me yasa nake haka. Shin kowa haka yake ko kuma ni kaɗai ne tawa halittar daban? Amma yau tunda na abin da ran nawa yake so, to da alama zan iya samun bacci. Sai da na ji motar ta tsaya sannan na tashi zaune. Dama bacci nake so na yayin da wayancan yaran ba za su takura min ba. Haka ma inna a gida. Tunda na kwana a wajen sai na yi ta bacci, babu wani shedul a kaina. Suna buɗe bayan motar na nufi ɗakin da nake zama idan na biyo su. Babu wanda ya fi ƙarfin doka in ji su da faɗa. To gashi na kawo kaina a mun hukunci. Maganar DSP na je na yi wa wani ɗan sanda da muke tafiya tare da shi. Su ma yi abinsu su gama. Daga ƙungiyar BC wato Black Cobra sun dawo gobe da yarjejeniya ta shiga ƙungiyarsu, to ba za su sake gani na ba ma. Na san zuwa lokacin na fi ƙarfin wannan kurkukun nasu. Duk da yanzu ma zancen manyan gari ne yasa nake biyo su. Amma wannan shine na ƙarshe, shi yasa ma na zo na yi wa wajen bankwana. Kai kofur, wannan abin da ake yi masa ya ƙare daga yau. Ku kai shi sel ɗin da ake saka masu laifi irin nasa, sannan gobe a miƙa shi ga kotu. Dan ƴan uwan waɗanda ya soka wuƙa su ne suka kawo ƙara, kuma sun ce kotu za su kai ƙarar.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!